Labaran duniya daga Dala 360.
Farko ga muhimman kanunsu.
Snow Music Studio. Snow Music Studio.
Kotun Ƙoli a Najeriya ta tabbatar da Fintiri a matsayin gwamnan jihar Adamawa, inda ta yi watsi da ɗaukaka ƙarar Binani.
Snow Music Studio.
Sojoji sun kashe jagoran 'yan ta'adda sun kuma ceto mutane 20 a jihar Zamfara.
Snow Music Studio.
Jam'iyyar APC mai mulki ta ƙasa ta gargaɗi masu neman kujerar shugabancinta.
Snow Music Studio.
Daga ƙetare za ku ji cewa wata kotu a ƙasar Indiya ta baiwa mabiya addinin Hindu damar ibada a wani masallaci.
Snow Music Studio.
Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau muna Alhamis 20 ga watan Rajab, shekara ta 1445 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ya yi daidai da 1 ga watan Fabrairu na shekara ta 2024. Kanun labaran kuka saurara, yanzu ga cikakkunsu tare da ni Usain Abdullahi Ƙofa. Kotun Ƙoli ta tabbatar da zaɓen Ahmad Fintiri na jam'iyyar PDP a matsayin gwamnan Adamawa a wani hukunci da ta yanke kwanakin baya. Kwamitin mai mutane biyar na Kotun Ƙoli ya yi watsi da ƙarar da Aishatu Ahmad Dahiru, 'yar takarar jam'iyyar APC, ta shigar a zaɓen gwamnan jihar da ya gabata. A hukuncin da kotun ta yanke ƙarƙashin jagorancin mai shari'a John Okoro, wanda jagorancin kwamitin, ya bayyana cewa Binani a matsayin wacce ta lashe zaɓen da kwamishinan zaɓen na jihar REC ya yi ya saɓa wa doka. Mai shari'a Okoro ya ci gaba da cewa waɗanda suka shigar da ƙarar, Aishatu da jam'iyyar APC, sun kasa bayar da sahihan shaidu da ke nuna cewa ikirarin da suke na rashin bin dokoki da suka dace. Ya kuma ce Fintiri shine ya lashe zaɓen da mafi rinjayen ƙuri'u da aka kaɗa a lokacin zaɓen. Sojoji sun kashe wani jagoran 'yan bindiga sun kuma ceto mutane 20 da aka yi garkuwa da su a jihar Zamfara. Kakakin rundunar Operation Hadarin Daji, Kaftin Yahaya Ibrahim, ya ce sojojin sun kashe jagoran 'yan bindiga mai suna Sainaje a yayin musayar wuta a sumaman da suka kai maɓoyar 'yan ta'addan. Ya bayyana cewa mata 14 da maza huɗu an ceto su ne a yankin ƙananan hukumomin Zurmi da Birnin Magaji, sai wasu biyu an ceto su ne a kan hanyar isa zuwa Shinkafi. Kaftin Yahaya Ibrahim ya ce an yi nasarar ceto mutanen ne a sumaman da sojojin suka kai a maɓoyar 'yan ta'addan a ƙauyukan Rukudawa, Damburum, Tsanu, Birnin Tsaba, Magare, Danke a ƙananan hukumomin Zurmi da Birnin Magaji. Ya bayyana cewa an lalata duk sansanin 'yan ta'addan da aka kai wa sumaman, kuma sun miƙa duk wanda aka ceto ga hukumomi da suka dace. Kuna sauraron labaran ne daga Dala 360 tashar albarka. Za ku iya bibiyar mu ta shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube Dala 360, TikTok Dala 360, har ma da Instagram akan Dala 360, sai kuma pejinmu na Facebook Jaridar Dala. Sannan za ku iya turo mana da ra'ayoyinku akan labaran da kuka saurara ta lambar wayarmu a WhatsApp 09121684474. Muna dakon ku. Barkanmu da dawowa.
Yanzu labaran zai ɗora. Tsohon gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wanda shine shugaban riƙo na jam'iyyar APC wanda ke mulki a Najeriya, ya yi gargaɗi ga magoya bayan tsohon gwamnan jihar Kogi na baya-bayan nan Yahaya Bello da su guji neman haddasa ruɗani a jam'iyyar, da cewa jam'iyyar tana da shugaba na ƙasa. Babban sakataren jam'iyyar na ƙasa Felix Morka shi ne ya yi gargaɗin a wani taro na manema labarai a sakatariyar jam'iyyar da ke Abuja. Yahaya Bello ya sauka daga mulkin jihar Kogi, inda ya damƙa wa sabon gwamnan da aka zaɓa Usman Ododo. Shafukan sada zumunta da muhawara sun cika da jita-jitar cewa Yahaya Bello na sha'awar kujerar shugabancin jam'iyyar. An ga yadda hotunan tsohon gwamnan na Kogi suka mamaye titunan Abuja har da sakatariyar jam'iyyar da ke babban birnin Najeriya. To amma bayan taron babban kwamitin zartarwa na jam'iyyar, sakataren yaɗa labarai ya fito da sanarwa inda yake jaddada cewa a yanzu akwai wanda yake kan kujerar shugabancin jam'iyyar, wato tsohon gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Ya ƙara da cewa har yanzu Ganduje ne shugabansu, saboda haka babu maganar takarar kujerar a yanzu kamar yadda magoya bayan Bello suke yaɗawa. Ya ce ko da yake wannan lokaci ne na demokuraɗiyya, to amma yana gargaɗin masu yaɗa wannan hoto da su bari, saboda a cewar jam'iyyar na son mayar da hankali ne akan yadda za ta daidaita al'amuran ƙasa a yanzu, amma ba shugabancinta ba wanda ba su da matsala a cikinsa. Yanzu sai ƙasashen ƙetare. Wata kotu a ƙasar Indiya ta baiwa mabiya addinin Hindu damar gudanar da ibadarsu a wani masallaci mai ɗimbin tarihi da aka gina a ƙarni na 17 a birnin Varanasi. Masallacin na Gyanvapi na ɗaya daga cikin wuraren ibadar Musulmi da mabiya addinin Hindu da ke samun goyon bayan jam'iyyar Firaministan Narendra Modi ke ƙoƙarin ƙwacewa domin ganin sun dawo da shi ƙarƙashin mallakarsu. An dai gina wannan masallaci mai ɗimbin tarihi ne a ƙarni na 17 ƙarƙashin mulkin Mughal a garin da mabiya addinin Hindu ke amfani da fasahar ajiye gawarwakinsu na dogon lokaci kusa da kogin Ganges. Kotun ta ce mabiya addinin Hindu na iya gudanar da ibada a masallacin na garin Varanasi saboda yadda suka bayyana masa cewar an maye gurbinsa ne da wurin ibadarsu da ya rushe. Alƙalin kotun ya buƙaci gwamnati da ta yi wani tsari mai kyau a cikin kwanaki 7 masu zuwa ta yadda mabiya addinin Hindu za su yi ibada a masallacin. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran, sai dai kafin mu yi sallama ga bitar muhimman kanunsu da kuka saurara.
Snow Music Studio.
Kun ji cewa Kotun Ƙoli a Najeriya ta tabbatar da Fintiri a matsayin gwamnan jihar Adamawa, inda ta yi watsi da ɗaukaka ƙarar Binani. Hakanan kun ji cewa sojoji sun kashe jagoran 'yan ta'adda sun kuma ceto mutane 20 a garin Zamfara.
Snow Music Studio.
Daga ƙetare, kun ji cewa wata kotu a ƙasar Indiya ta baiwa mabiya addinin Hindu damar ibada a masallaci. Karin maganar mu a yau cewa yake, a ci ba a siyar ba, kaza ta fi doki. A madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum na Dala 360, musamman wanda ya tattara labaran Kabiru Suleiman, sai wanda ya tace su Mustapha Abdulmumin Gyaɗi-Gyaɗi, sai Umar Ishaq Umar Sharaɗa ya sada da ku, sai ni da na karanto Usaini Abdullahi Ƙofa nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Dala 360 tashar albarka.
Snow Music Studio. Snow Music Studio.
Dala 360 tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.